Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na wannan tasha ta Kano TV. So, kamar yadda muka saba gabatar muku da abubuwa na ƙaruwa, yau ma mun samu wani sabon link ne da Federal Government of Nigeria suke ba da loan. Wannan link sabo ne ba sabo ba ne, domin link ɗin nan ya daɗe ana yin sa. Kamar yadda kuka sani, akwai wani loan, free loan da aka ce ana bayarwa na household da an daɗe ana ba da shi. Wasu da yawa a garin nan, ko in ce a faɗin Najeriya, sun samu kuɗi. Wani kuji ya ce an ba shi 500,000, wani 350,000, wani sama da haka. So wannan abu gaskiya abun kunya ne, abun baƙin ciki ne mu ga cewa mutanen kudancin Najeriya suna yawan moruwa da waɗannan abubuwa, amma mutanenmu na arewa ba sa damuwa, gani suke duk maganar da aka ce ai federal government kawai cuta ce, ƙarya ce, ba haka ba ne. To da Allah mutane mu ɗan nutsu kuma mu ba da hankali 100% akan wannan abu, domin wannan abu ba ƙarya ba ce, da gaske gaske ana ba da shi. Kuma abun nan a cikin minti 1 zuwa 2 za ka gama rijistar sa. Wannan abu website ne suka ba da shi, wato nibloans.nmfb.com.ng, kamar yadda yanzu za mu shiga. Yawwa, ga shi nan zan rubuta yadda link ɗin yake. NIB, okay, sorry, wurin typing ne, bari in rubuta shi NIB LOANS, loans kenan, sai ka rubuta dot, sai NMFB, gashi nan ma dai already ta ƙara samu. So ko dot iya nan mutum ya rubuta dot com, bari in goge wannan abun da suka rubuta mun yawwa dot ng, saboda na taɓa shiga ne shi yasa. Kusan idan ka taɓa shiga website a waya za ta dinga ƙarasa maka da kanta. To gashi ga yadda yake. Yanzu gashi na rubuta website ɗin nibloans.nmfb.com.ng. Wannan shine website ɗin da ake shiga. Tsawon minti 1 na faɗa muku za ku iya cikewa. Sai mutum ya danna OK. Wannan abu idan ka ga an rubuta shi ba ana nufin wai abun ba zai buɗe ba ne. A'a, security ne don a tabbatar da cewa ba robot ba ne yake danna a yi checking ɗin browser ɗinka. Gashi nan ya riga har ya buɗe yana yin loading. Idan ka ga bai buɗe ba yana wannan dogon loading ɗin, to network ɗinka ne ba shi da ƙarfi. Kamar yadda kuka kalla a can saman wayata za ku ga yana rubuta 1.5 kilobyte per second saboda ba ni da network mai ƙarfi, shi yasa yake loading bai buɗe da wuri ba. Amma da ya buɗe za mu gani. Bari mu ɗan bashi lokaci mu gani kaɗan. Ko da zai ɓata lokaci gurin buɗe wannan, ka yi haƙuri. Daga sanda ya buɗe shi kenan loading ɗin ya ƙare. Saboda website ɗin ne mutane da yawa sun shige shi, ya yi nauyi da yawa, shi yasa yake wannan maƙalewa. Dan mutane da yawa suna yawan kawo mana complaint cewa idan sun shiga ma sun ga yana ɗan wannan loading ɗin, sai kawai mutum ya fita ya ce ai ƙarya ce ma, wahalar da kai ne, abin da abun ma ba buɗewa yake ba. To ba haka yake ba. Iya ƙarfin network ɗinka iya yadda zai buɗe maka shaf shaf. Bari mu ɗan bashi 'yan sakanni kaɗan mu gani, na san yanzu zai buɗe ba zai. Ko da website ɗin nan ya ɗan ba da matsala gurin nauyi gurin buɗewa, za ka iya buɗe shi ka yi ƙara ma rubutun. Misali ka rubuta NIMB loans. Yawwa, idan ka gama rubuta ko gashi nan already ma ya rubuta mun shi, ya ƙara samu. Kun gani, za ka iya rubuta slash non interest lending, sai ka rubuta TCP household. Kaga a gaba kenan, sai ya kai ka direct ya shiga da kai cikin guda ɗaya da daga baya za ka iya fitowa. Kamar yanzu misali bari in danna ku ga, zai fi saurin ma buɗewa shaf shaf saboda na sa da TCP household ɗin. Kun gani, gashi nan har ya ma riga ya buɗe. So haka dai yake buɗewa gabaki ɗaya. Gashi nan har ya buɗe. Idan ina so in koma baya, in koma home daga farko kenan inda nake so in fara muku bayani, gashi nan nan gurin shine. Daga nan sai mutum kuma ya danna nan sai ya shiga. To haka yake. Idan mutum ya buɗe website ɗin, abin da zai fara danna zai iya karanta nan, zai iya karanta abubuwan da suka shafi dashboard ne, zai iya karanta su ya dinga gani bayanai bayanai da suka yi a website ɗin. To mutum in zai tafi dai straight to the point inda yake so ya je, wannan gurin zai taɓa. Gashi nan idan ka buɗe shi, ga home, gashi nan an rubuta NMFB loans non-interest. To idan ka buɗe wannan, idan ka buɗe non-interest, loan ne wanda babu interest a cikinsa. Bari mu buɗe shi, gashi nan mun buɗe shi non-interest. Gashi nan non-interest ga wanda aka fi yi, wanda aka fi samun kuɗi gaskiya a cikinsa ake bayarwa na household da small medium business, small medium enterprises. To Mutum zai iya buɗewa. Wannan loan ɗin ne kala-kala, mutum ya danganta da wanda yake so zai yi. Idan mutum ya danna wannan household, zai gani ga yadda tsarin nasa yake, gashi nan sun rubuta. Mutum zai zo zai yi, da ka danna nan OK, zai buɗe maka ya ce ka rubuta BVN ɗinka. In ka rubuta BVN ɗin, step 2 zai ce maka to BVN details, zai rubuta maka BVN details ɗinka yadda yake, za ka gani tabbacin kai ne. Sai application details, sai ka ciccike kuma details ɗinka, su biodata, financial information, ka ciccike da me da me za ka siya, don me yasa kake son kuɗin, ka rubuta adadin kuɗin da kake so da me da me dai duka duka. To za ka ta bin procedure. Kamar misali, bari in fara gwadawa sai in fita tunda yanzu ba yi zan ba. Idan na buɗe, alhamdulillah, zai buɗe kamar haka, kamar yadda ya buɗe yanzu. Kun ga yadda ya buɗe ɗin nan? Nan kawai in yi continue, babu ruwana da shi. To a nan gashi nan zan gan shi a stage 1. Zai ce min new ne ko returning. Idan new ne, sai in danna new. Ina yin next ta nan gurin, kawai zai kawo ni nan gurin. Rubuta BVN ɗinka kamar yadda na faɗa muku kenan a baya. To haka wannan yake na household. Kun gan shi kamar a nan gurin kenan. Kun ga har ya buɗe BVN details. Bari in fita daga household tunda ba shi zan shiga ba. Idan small na small medium business ne ma, ga shi ma exactly kamar yadda wancan yake, haka yake. To haka ake cikewa a cikin 'yan mintuna ƙalilan za ka cike. Kawai in ka cike, ka yi addu'a, ka fawwala wa Ubangiji, insha Allahu za a dace. Da Allah mutanenmu na arewa, a daure a yi sharing ɗin wannan abu don mutane da yawa da yawa su amfana su ƙaru. Don mutane da yawa suna cewa gwamnati tana ba da tallafi, amma sai ana ganin kamar wai zaɓe wasu mutane ake daban a ba su. To ba haka ba ne. Gwamnati in za ta ba da abu, ba ta warewa ta ce wai iya ɗan arewa za ta ba wa ko ɗan kudu. In ta ba da website ɗinta, za ta ce gaba ɗaya gashi nan duk 'yan ƙasa kowa ku. Amma sakamakon mutane da yawa namu na nan akwai ƙarancin wayewa zan ce, ko kuma ƙarancin sani akan abun, shi yasa mutane gaskiya suke ganin cewa kawai ai duk abin da aka yi na 'yan kudu. Ba wai dalili ba ne. Su 'yan kudu abin da yasa suka fi mu ci gaba, sun fi mu bibiya. Duk abin da suka gani ya fito sabo, za su yi ƙoƙari su shiga cikinsa a dama da su. Mu kuwa sai mu dinga gudu, mu dinga ƙin shiga. To mun gode, mun gode, mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyon namu na gaba. Da fatan za ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ku dinga ganin shirye-shiryenmu na nan.